Kwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To yau so za mu tattauna dangane da batutuka da ke faruwa a duniyan ainihin Satoshi, wato ko da kuma wani ɓangare na zan iya cewa na Pi Network miners. A babu shakka, da lokacin da aka ce sabon al'amari ya zo, dole ne a sami al'umma sun kasu kashi biyu. Wa'yansu za su yadda da wannan abin a take, wa'yansu kuma sai a hankali za su yadda, wa'yansu kuma sam sam har abada ba za su taɓa yadda ba. To duk lokacin da muka ɗora mu kanmu wa'yannan abubuwa guda uku, to mun zauna lafiya. Wani zai yadda take, wani kuma sai da bayani, wani kuma duk bayanin ka ba za su taɓa yadda ba. Domin ko manzon mu sallallahu alaihi wasallam da ya zo, abin har ya faru kenan. Wayansu a take suka musulunta, irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wayansu kuma sai da bayani da bayani da bayani suka ga hujjoji da wayansu abubuwa sannan suka miƙa wuya. Wayansu kuma har abada, har annabin ya tafi, ba su yi imani da shi ba. To haka Allah ya tsara rayuwar mutane. Annabawa da yawa muka lura, malamai sun mana bayani cewa in sun zo, wayansu sukan sha ɗan karen duka, wayansu har annabi ma da aka ce an kashe shi ba don kuma saboda ya ce abi Allah. Kaga wancan ɓangaren addini ne. To wannan kuma ɓangare ne na ainihin mu'amala ta na rayuwa, wasu abubuwa ne wanda aka kawo na ci gaba. Idan muka bibiyi tarihi, za ku ga waɗanda da suke cewa duniyan nan ga yadda shape ɗinta yake, ga kaza kaza kaza, wayansu har kurkuku aka kai su, aka ce ai mahaukata ne, aka kulle. Kusa kusa, Allah ya gafarta mishi, Sheikh Mahmud Abubakar Mahmud Gumi, shi ma lokacin da ya yi bayanin yadda ainihin duniya take da tafiyar rana da makamantansu, lokacin karatun bai ishi mutane ba, wani sa sun karyata shi. Amma daga baya da mutum ya zo ya karanta da kanshi ya gane batun, sai ya gasgata. To haka duniya take. Abin da nake ƙoƙarin fahimtar da mu a nan shine, Dr. Sani da makarrabansa suna ta ƙoƙarin fahimtar da mutane yadda wannan lamari yake. Sabon abu ne, so kada a yi fushi, kada a yi fushi. Dole ne za a samu tsangwama, za a samu habaici, za a samu zagi, za a samu da makamantansu. To amma idan ka ce kana yin abu don Allah kuma don al'ummarka, to sai ka toshe kunnuwanka kuma ka rufe idanuwanka, kai dai ka dinga yi. Wanda kake yi dan shi din ya san kana yi dan shi, kuma ladanka yana gurin shi. Ya Allah, wanda Allah ya sa ya fahimta ya gane, shi kenan. Ko da mutum bai gane yanzu ba, nan gaba ya gane. Wani lokaci in ya zo na zai yi da ya ce kai da ba mu yi sokanci. Wani kuma ko da abun nan ɗin fa ya zo ya tabbata gaskiya ne, yana ganin ƙuri-ƙiri, yana ganin kuɗaɗe ana mu'amala ana kaza duk wata ko kuma duk sati ko kuma duk kwana, mutum zai iya samun kuɗi da wannan harka na Satoshi ko na Pi ko na wasu abubuwa makamantan wannan, zai ce wannan duk tsafi ne, kamar yadda aka ambaci wa'yansu da suka zo mana da ainihin gaskiya. Ana ba da misali ne ce annabawa ma sun fuskanci wannan abubuwa, wanda yake za a zo a ce to in kaza ne kaza ne, to yi mana kaza. An ya za ce Allah da tsafi ne, rufa ido ne. To akwai mutane da masu haka suke. So da Allah ina ƙara jawo hankalin masu faɗakar da mu akan wannan harka da don Allah kar ku gajiya. Eh, kar ku gajiya don Allah. Kada sarkin yaƙi, kada a gaji. Eh, UI Muhammad, kada a gaji. Mai fada, kada a gaji. Ɗan gaya, kada a gaji. Ɗan tarau, ga sunan dai, ga sunan, balantana kuma dattijo a cikin wannan harka shine Malam Musa na Jos, kada a gaji. Saboda haka duk irin wannan abubuwa dole ne a tafi tare, a ta shawo kan al'umma, don zamani ne ya zo da shi. Kar mu yi tunanin cewa wannan abubuwa da muke gani iyakacin shi na a'a, har su waɗanda suka ƙirƙiro abin da su ma suna fama da irin waɗannan masu rashin fahimta ɗin a can garurrukan su, ma'ana Turawa kenan. Abin ma ya fi tsanani a can, saboda Bature ba irin mu ba ne, shi mai bincike ne, mai karatu ne, mai kaza kaza. Idan bincike da karatun mutum bai hararo abubuwa ba, za ga yana ta husuma, yana ta domin shi yasa za ka ji a nan masu iya magana su cewa mai abin faɗa baya faɗa, ga wani can ya riga na faɗa. Wannan da gaske ne. So sannan jawo hankali na biyu, musamman ma waɗanda aka yarda da wannan abun, kuma ni ina cikin wanda suka yarda da shi, ana ba da shawara cewa idan abubuwa suka tabbata.
A yi staking, a yi staking. To amma wani ya riga ya wasa wukansa, ya ce ba wani staking din da zan yi saboda waya ta ce, data ta ce, lokaci na ne, ba wanda ya sai sa ni in yi abin da za a yi. Saboda haka ganin haka ya sa su kuma suka ce to in ba baka yi ba, mu za mu taimake ka, ko kana so ko baka so. Sai ne aka yi ce za a ba da only 25% a cikin abin da Allah ya ciyar da kai, sauran kuma za a ajiye. Ajiyan baki harshe zan ce baki ya kasu kashi biyu. Wasu suna cewa cikin wannan da aka ci za a ajiye maka kashi 75 din, a ciki ne za a riƙa juya maka shi ko sati sati ko wata wata ko rana rana, kana cire duk abin da Allah ya ciyar da kai. Wancan kuma kashi 25 din ka je kai duk abin da zaka, in ka ga dama ka sayar, in ka dama kai menene, duk dai gashi nan dai naka ne, amma wancan kam za a ajiye maka. Sai in ga kamar wannan ayi ma mutum gata ne wanda yake kila nan gaba zai iya gane gatan da aka mishi kuma ya daga hannu ya ce Allah na gode maka. Saboda haka muna fata to Allah kada a yi saurin fushi idan yau kana ƙoƙari ka jawo mutum ga harkar arziki, kana gani yana ja, ƙyale shi. Kowa tun yana cikin cikin uwarsa aka riga aka rubuta arzikin shi da komai da komai nashi. Saboda haka ina ganin babu wani abun tashin hankali. Mu dai a nan muna ƙoƙarin ƙara ba ainihin shugabanni shawara, Dr. Sani da kai da makarbanka, kada ku yi fushi. Eh, kada ku yi fushi don Allah. A ci gaba da faɗakar da mutane, wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda bai ɗauka ba shikenan, alhamdulillah, haka Allah ya tsaga ma rayuwar shi. A ƙarshe ina so mu ƙara jajanta abin da ya faru ga iyalan shi Shika, wanda ɗaya ne daga cikin jagorori na wannan tafiya da aka ce an neme shi sama da ƙasa ba a gan shi ba. To muna fata Ubangiji Allah ya bayyana da shi. Duk wani hali da yake ciki muna roƙon Allah ya amintar da shi, Allah ya bayyana da shi, kuma Allah ya kama na ƙarshen wayannan ababe da yake faruwa a wannan ƙasa tamu na ainihin ɗauke mutane da ake yi da makamantan su. Kuma wanda suke wannan ɗaukar, Ubangiji Allah muna roƙonka ka sa musu ruhin tausayi da imani da haske a zukatansu, su gane wannan abu cewa ba abu ne mai kyau ba, ka ba su kuma wata mafitan da tafi wannan. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Najeriya, wannan zaɓe da muke tunkarowa, to Ubangiji Allah ya mana zaɓi. Allah zaɓin ka muke so ba zaɓin mu ba, don mu zaɓin mu wani abu ne wanda yake a makance, amma zaɓin ka Allah shine ainihin haske. To muna neman zaɓin ka, ko da kuma muna ganin ba haka ba ne, to Allah mu dai mun san zaɓin ka shine daidai, domin Allah baka kuskure. Allah ya datar da mu. Muna godiya ga masu ainihin subscribing din channels ɗinmu, muna ganin comment ɗinku da ainihin makamantansu, kuma gaskiya muna jin daɗin comment ɗinku sosai sosai ƙwarai da gaske. Kada mutum ya ga ko ya gaya min magana mara daɗi ko zan yi fushi, a'a. Ni I don't know, yana kuna amusing ɗina ne, wato kuna nishaɗantar da ni, saboda ni kawai iyaka in ka faɗa min magana sai ga iyaka fahimta kake nan, ba wani abu. Tunda ni na farko dai ba zagi na kai ba, ba mutunci na kace ba, ba wani abu kai ba. Yauwa, ka faɗi kawai ra'ayinka ne. Yau amma ra'ayi ya zo babu zagi, babu cin mutunci, babu wani abu, wannan is okay. Amma in akwai cin mutunci, in akwai zagi, akwai, to wannan mutum ya rage nashi, ya ga zai iya ɗaukan matakin yafiya ko zai iya ɗaukan matakin a bi mishi haƙƙin shi na an zage shi. Amma yau dan ka zo ka ce kaza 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 kaza, is a free world. Wallahi tallahi ni you just amused me, ana nishaɗantar da ni ne kawai, sai ga iya fahimtar mutum kenan. Da fatan Allah shi taimake mu kuma ba mu sa. Amma sai mu magana cewa wai idan ta fashe za a zo a ci garan, wallahi ku zo ku ta ci. Allah ya kai mu lokaci, ku zo, ƙofa a buɗe take, zo a yi ta ci, a yi ta ci, a yi ta ci, babu wani abu. Saboda muna kyauta zaton ladan yana son za mu iske gobe mun mutu insha Allah rabbi. Wa ya sani ma ko ila dab da za a ci masa langan ya tafi lahira, kaga sai ya ci Allah sarki, kaga duk wannan tashi tashin da aka yi, sai duk da abu zai abin nan Allah ya ɗauki abin shi. To walal akhiratu khairul laka min al-ula, haka dai malamai suke ta karantar da mu. Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'a. Muna godiya ƙwarai, a ci gaba da following ɗinmu, ana subscribing ɗinmu, ana sharing ɗin ainihin channels ɗinmu, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.
Maman Fatima Healthcare shahararren kamfanin ba da magungunan gargajiya wanda ya shahara wajen ba da magungunan cututtuka daban-daban kamar haka: hypertension wato hawan jini, ciwon suga wato diabetes, ciwon olsa, matsalar fitsarin kwance, matsalar al'ada, cutar HIV, ciwon mara, cutar sanyi, matsalar rashin haihuwa, stroke wato bugun jini kenan da sauransu. Cibiyar tamu ta tanadar muku da dukkan wani nau'in magani daga shahararren kamfanin nan na Fafo Life. A irin su Faforon, Spidex 19, Spidex 20, Spidex 21, Super Pros da sauransu. Muna ba da magungunan cututtukan da suka shafi dukkan jikin ɗan adam.
Maganin namu yana da sahalewar hukumar NAFDAC. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08035979762. Sai kun zo.
Network ne lalle babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne.